A matsayinka na ɗan fim kuma ɗan adam da kake da iko da 'yancin ka rayu kamar yadda kowa yake rayuwa, ko musulmi ne kai ko ba musulmi ba, kuma a duk society da ka ga dama ka mu'amalanci kowa kamar yadda kowa yake mu'amala. Matsawar za ka riƙe amana da kwatanta adalci da gaskiyarka a ko'ina, kowace ƙasa, kuma kana da ikon rayuwa. Ban ga dalilin da zai sa a ɗauke ku tamkar mujiya cikin al'umma. Duk irin abin da kuka yi ba ku tsira ba, kun yi alkhairi ba ku tsira a hannun mutane ba, kun yi kuskure ba ku tsira ba, sharrin ku kawai ake gani, babu ran da za a zo a yaba wani abin alkhairin ku, balle a yi encouraging ɗinku hanyar da za ku hau kan turbar shari'a. Da haka duk wani ɗan iskan da zai fito, komai tsayin gemunsa, komai dantijantakarsa, komai malintarsa, komai ɗage gemunsa, komai pretending addininsa, matsawar ya zo ya yaga muku, ku yaga masa. Domin Ubangiji Ta'ala ya ce idan mutum ya taɓa ka ko ya ci mutuncinka ko ya aibata ka haka kawai, baka taka masa ba, baka zubar masa ba, baka tare masa, babu laifin tsaye, babu na zaune. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Karama in ba za ka iya yafewa ba daidai da abin da ya maka. Kuna da ikon ku ɗauki mataki na hanyar doka a hukumance, ko ku fito ku rama daidai aibata kun da mutum ya yi, ya kira ku da fasikai ko ya cire ku a addinin Musulunci. Mutum da wani gemunsa a kumatu kamar naman daji kawai ya fito ya dinga aibata mutane, wanda ya gina abin alkhairin da kai kwatan kwatansa da kai da iyayenka ba ku taɓa yi ba. In kuma akwai, ka yi proving a duniya mu gani, ka tallata ka ce kai ga aikin alkhairin da kuka yi. Watakila ko dozin ɗan buta baka taɓa saya ka kai masallaci ba, mutum ya gina masallaci, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk mutumin da ya gina masallaci, ɗakin Allah, Allah zai kyautata masa ta hanyar gina masa gida a gidan aljanna. Shi ɗan aljanna ne a taƙaice. To don haka ka yi aikin waƙafi ka bar wa iyayenka, ko kuma ka aikata wani abu, gina rijiya kai ko taimako ne, duk abin da ya shafi ibada wanda za ka yi sadaka jariya, kai abin ka kai kanka tsaye. Fasikanci kai, kuskure kai, kashe mutum kai, me ka aikata, abin da kai na laifi yana nan, Ubangiji ya rubuta maka. Haka zalika ladar aikin ka tana nan an karɓa. Ko aikin haji kai da kuɗin fasikanci, aikin hajjin ka ya karɓu, amma girma da nauyin zanubin da ka aikata na sabon Ubangiji shi kuma yana nan. Allah ya ce fa man ya'mal misqala zarratin khairin yara wa man ya'mal misqala zarratin sharrin yara. Duk abin da ka aikata na alkhairi yana nan daidai da ɗigo, ba za a manta ba. Da zaran ka ga abu akan mizanin ka, dama kai ka aikata shi na alkhairi, an rubuta kuma an karɓa. Haka zalika aikin sharrin ka yana nan, sharrin ka ba zai rusa alkhairin ka ba, alkhairin ka ba zai rusa sharrin ka ba. Da wani aiki yana rusa wani, ashe amfanin mala'ikun da suke bibiyar ka suna rubuta aikin ka, ashe aikin su bai karɓu ba kenan. Su kuma ba sa kuskure, duk abin da kaga sun yi daidai suka rubuta, Raqibu da Atidu suna nan suna tare da kai kamar yadda Ubangiji ya yi musu umarni. To saboda haka kai ma so ake ka gudu ka je ka tsira, ka ji da naka don ka sha a gaban Ubangiji. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce yana daga cikin abin da yake hana mutum shiga aljanna, idan ka zo kana takamar ka cika da addini ko kai kana kiyaye dokokin Ubangiji, to yau ka ci mutuncin wancan, ka zagi wancan, ka fasikantar da wancan, ka aibata wancan, ka ci bashin wani baka biya ba, ka yi ma wani kazafi. To idan ka zo sai a tsayar da kai ga aljannar kana kallo, amma za a yi maka hisabi. Idan aka fara ɗaukar ladarka da aikin alkhairinka ana biyar waɗanda ka ci mutunci ka zazzage su, aikin ladarka ta ƙare, saura zanubin su kuma waɗanda ba a samu an biya su ba, wanda ka ci mutunci ka zazzage su ka aibata su a duniya, sai a fara ɗebo zanubansu. Shi yasa ma ake ce zagin musulmi fasikanci ne kuma yana rage masa zanubi. Sai a rago zanubansu a zo ana ɗora maka, kai kuma ƙarshe ka tafi wuta, takamar ka a wurin Ubangiji ta tafi a banza. Ban mu san lokacin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauko gadon addini ya danka a hannun waɗannan mutanen, 'yan ta'addan addini, Yahudawan addini, 'yan iskan addini, masu haddasa fitina tsakanin al'umma da kuma addinai. Kawai ka ɗage wandon ka matsayinka na tantagaryar ɗan iska, ka shiga rigar addini, kawai ka zo ka dinga ƙoƙarin rusa addinin Musulunci. Kai baka gina addini ba, wanda ya gina addini kuma kana ƙoƙarin rusa shi. Har wani ya zo ya gaya maka gaskiya ka ce ai kai kana da bidiyon tsiraicinta, kana da inda take mu'amala da maza take tafawa ko tana gogayya da su. In kai ba ɗan iska ba ne fasiki, me kake yi da bidiyon iskanci a cikin wayarka da har ake ɗaga baya ko ake ɗaga ƙirji ka ajiye kake kallo kake jin sha'awarsa da zaka fito kai magana? Kai addini ya koya maka ka zo ka ci mutuncin wani ne ko ka ci zarafinsa? Ka je kai ta kanka kai ma. Duk inda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake musuluntar da mutane, zaka samu da kyawawan mu'amala da kyawawan ɗabi'u da zama na amana da mutunci da haƙuri da girmama na gaba da tausayin na ƙasa da aminci irin nasa yake sa a musulunta, wani ta hanyar kyautatawa ta dukiya, wani ta hanyar wa'azi, wani ta hanyar ganin ɗabi'ar Manzo Allah zai zo ce na sallama maka ya Rasulullahi, na yadda kai ma'aikin Allah ne, na ga kyakkyawar mu'amala a wurinka. To yanzu da irin wannan approach din naka na cin mutunci da aibatawa da fasikantarwa kake tunanin wanda bai musulunta bai shigo, ko kuma wanda kake ganin baya tafarkin shari'a a ƙaƙaba masa wannan shari'ar taka ta ƙarfi da yaji da zagi ya ji tsoron cin mutuncin ka ya zo ya bi ka, shine ya shiryu? Wannan ta'addanci ne, domin duk mai irin wannan ya fasikantar da musulmi, ya zo ya saka shi a cikin layin fasikai ko kafirai, yake ganin sai ya yi irin fahimtarsa sannan ya tabbata musulmi ko ya shirya, to wannan ko makami ya samu yana iya kashe ka. Da'awar ta'addanci ce wannan kai tsaye.
Ka zo ka ce wai baka ce da ita mazinaciya ba. Ai duk mutumin da aka ambaci fasikanci ya san me ake nufi da fasikanci. Bi mazinaci fasiki ne, dan giya fasiki ne, dan luwaɗi fasiki ne, dan maɗigo fasiki ne, da sauran manya-manyan kaba'irai na fasikanci wanda saɓawa Ubangiji ne. Ya za a yi ka iya cire ta a wannan layin ka ce baka kira ta da mazinaciya ba? Ku kuka ga dama kuka ƙyale shi, ba ku ɗau mataki a kansa ba. Duk ɗan iskan da ya fito, muna gaya muku, ku ɗauki mataki a kansa. Idan mutum nasiha ya zo ya muku, babu laifi, ya girmama ku, ya mutunta ku, ku karɓi nasiha sa. Ko babu aya babu hadisi, in ka ji abu ya ɗauki hankalinka, gaskiya mutum ya gaya maka, karɓe ta da inda take. Domin Allah ya ce: "Qulil haqqu min rabbikum", ku faɗi gaskiya daga Ubangijinku take. Ma'ana ko za ta yi muku daɗi ko ba za ta yi muku daɗi ba, a faɗe ta kuma a karɓa. Fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. In ka faɗi gaskiya ka fita haƙƙin mutum, in ya ga dama ya karɓi shari'a, in ya ga dama ya kafirce, amma ba ta hanyar cin mutunci da fasikantarwa ba. Jama'a, ku yi mana sharing saƙon nan, Allah ya sa mu dace.